والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan masallaci na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala da ke kasuwar Kaji a birnin Azare, jihar Bauchi, Najeriya, a cikin wannan littafi na Ar-Rahiqul Maktum, bahasun fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salati wassalam, wanda ya rubuta littafin shine Safi'ur Rahman Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan ba manta ba, muna bayani dangane da abin da ya shafi addinai na Larabawa kafin zuwan addinin Musulunci. Kuma Mala ya yi mana bayani yadda Larabawa suka kakkafa gumaka iri daban-daban. Gunki na farko, wanda shine ogan ogogi, shine gunkin Hubal, saboda matsayinsa da darajansa shi a saman ɗakin Ka'aba yake, sai sauran ƙananan gumaka. A lokacin da annabi ya yi Fathu Makka, ya samu gumaka ɗai-ɗai har 300 da wani abu a cikin ɗakin Ka'aba. Banda ainihin gunkin Manata, ko Lata, ko Uzza, ko Wadda, ko Suwa, ko Yagus, ko Ya'uq, ko Nasra, wanda duk mun yi bayanin yadda aka sake kirkiro su. To don haka wannan ya gwada Larabawa kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun sake asalin addinin da suka gada daga iyayensu da kakanninsu, addinin Annabi Ibrahim, sun koma addinin bautan gumaka. To shine a darasi na 13 ya ce, walamma tamakkana minhum hadha dhann, ko da yake paragraph na sama ya ce mafiya yawan Larabawa suna bauta wa gumaka ne domin su yi tawassuli da su zuwa ga Allah. Su suna ganin ɗan adam bai isa ba, bai kai ba ya bauta wa Allah kai tsaye ba tare da ya bi ta hannun wani gunki ba. Wannan ita ce manufansu. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ba ma bauta musu sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah, kusanci na musamman. To sai musulunci ya ce wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Kai tsaye ka bauta wa Allah ta'ala, in dai ba an ce ka bi wani ba, ba ruwanka da wani. Amma ka kamar sallolin farillai ba an ce ka bi liman ba, to in kai ne limamin kuma fa, sai dai ka bi iliminka. Abinda ilimi ya karantar da kai shi za ka yi aiki da shi, ko ba ka ba ne? Idan mamu ne zai bi liman, kana kuma azumi sai wani ya maka jagora? A'a, sai dai kawai dole ka bi ka'idan an ga wata an sanar a ɗauki azumi, an ga wata a ajiye azumi. Ko lokacin da za a yi aikin haji, za ka je aikin haji, akwai abubuwa da dama in ka sani ba sai ka nemi jagora ba. Saboda haka ayyukan ibada da yawa idan mutum yana da ilimi a kansu to kai tsaye ake so ya aiwatar. Abinda aka ce sai an bi ta hannun waɗansu kuma wannan bayani ne dalla-dalla. Amma ka ɗauki bautan Allah ka ba da wani ba zai taɓa yiwuwa ba, ko da annabi ne muƙarrabe, ko annabi ne mursali. Don Allah ta'ala bai ce a bauta ma annabawa ko manzanni ba. Walamma tamakkana minhum hadha dhann, yayin da wannan zato ya mamaye Larabawa, wa rasaka fihim, ya zauna a cikin zukatansu hadha al-itiqad, wannan itiqadi na cewa mutum bai isa ya bauta wa Allah ki kai tsaye ba, ba tare da ya bi ta hannun wani gunki ko wani babban mutum ba. Ittakazuhum awliya, sai suka riki waɗannan ababe su ne masoyansu. Wa ja'aluhum wasila fi ma bainahum wa bain Allah subhanahu wa ta'ala.
Suka sanya su su ne tsani tsakaninsu da tsakanin Allah. Wa hawalu taqarruba ilaihim, suka yi iyaka ƙoƙari na neman kusanci zuwa gare su, bi kulli ma ra'awhu min asbabit taqarrub, da dukkan abin da suke gani yana daga cikin hanyoyin kusanci zuwa ga waɗannan abubuwa. Wa nahatu li mu'zamihim suwara wa tamathila, suka sassaka, shine wa nahatu, suka sassaka li mu'zamihim, ga manya-manyan su, suwara, surori daban-daban, wa tamathila, da mutum mutumi. Saboda haka gumakan nan ba sassaka su aka yi ba, ba ainihin kera su aka yi ba, imma da itace, imma da katako, imma da dutse, aka sassaka dutse, aka yi mutum mutumin wani, ko kuma aka yi mutum mutumin gunke kuma bayan Allah. Imma haƙiƙa tutabiqu suwarahum, ko dai a samu haƙiƙa wanda ya dace da hotunan su, allati kanu alaiha, ko surorin su wanda suke kai. Bi ma'ana, kamar yadda muka ambata, waɗannan mutane da aka yi bayanin mutanen Annabi Nuhu alaihi salam sun bauta musu, ai asalin su manyan mutane ne. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wadda wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Ai asalin su manyan mutane ne. Mun yi bayani a can baya. Sai aka samu bayan sun shuɗe, sai waɗansu suka ce bari su yi mutum mutumin su, kuma suka yi mutum mutumin su, kaman ka yi magana wa mutumin ya amsa. Kuma ko a yanzu ana iya samun haka. Yanzu wani yana kallon ka yana zane, yana kallon ka yana zane, wallahi in ya zana ka sai ka rantse da Allah za ka yi magana mazanin nan ya yi magana, ya abin nan ya amsa. Ko kuma a kawo masa yumɓu ya suranta ka, sai ya suranta ka exactly, ana ganin ka, ana ganin alaramman nan da yadda kake sa hulanka, gashi Alaramma sak, kamar a masa magana ya amsa. To kun ga haka suka yi wa manyan mutane. Wani lokaci akan samu wato ya dace da ainihin asalin mutanen, amma duk da haka ai ba daidai ba ne, ya saba wa Allah. Wa imma khayaliya, ko kuma a ce khayaliya ce. Yanzu an ce mutum ya suranta shaidan, ya zai suranta shi? Eh, shaidan Iblis, wa ya taba ganin sa? Eh, ko kuma aljani. Kai Abdulkadir, ka taba ganin aljani? Ka san ya aljani yake? Eh, Allah ran ma fa baka taba ganin aljani ba? Ko gwaigwai baka taba gani ba? Ka san gwaigwai din ma kuwa? To fatalwa fa, ka san fatalwa? Allah ran ma kenan. Eh, Allah ran ma ya ce bai san fatalwa ba. To wannan ya ka samu dattawa su maka bayani. Eh, in aka ce ka surance shi ba za ka iya suranta shi ba. To amma fa a Facebook ne ko a menene, a social media za ga an suranta wani abu sai a ce maka shaidan ne ko kuma dujal. Ai dama annabi ya yi maganan dujal, ya ce idonsa guda ɗaya ne wanda yake aiki, amma dujal ido guda biyu yake da shi. Sai ɗaya, sai dai ɗayan ka annaha inabatun tafiya, bi ma'ana Jafiya, kai ka ce inabi ne, ga idon nan amma baya gani saboda ya riga ya bushe. To sai ga waɗansu suna zanawa a social media ko kuma a ainihin Facebook, sai a yi dujal, sai a sa ido a goshi, a yi shi wani iri hakan nan, kai kana gani sai ka ce kai, wannan ko ya kama da dujal. To haka ma shaidan sai a gwada maka shi abin tsoro, haka ma aljani sai a gwada maka shi abin tsoro. To wani ne kawai ya yi tunani, bai taɓa ganin aljani ba, bai taɓa ganin dujal ba, tunda dujal nan gaba ne zai zo, bai zo ba. To balle kuma a ce shaidan ko kuma ainihin iblis. To shine mala yake cewa waɗansu an suranta su ta hanyar khayaliya, tunani ne kawai, sai mutane suka aza su ne, kuma aka ci gaba da bauta musu. Ma takayyalu lahum min as-suwar fi azhanihim, abin da ya riyu a cikin zukatansu na surorin waɗannan. Wa hadhihi suwar wa tamathil, kun ga waɗannan surori da mutum mutumin, hiya allati tusamma bil asnam, waɗannan su ake kiransa wato al asnam, gumaka. Eh, To wannan kun san paragraph din yana mana definition ne na al-asnam. Sannan the next one shi kuma definition ne na me? Na al-awsan. Musamman ga wanda suke koyon turanci da larabci ko suke koyon ainihin yare. Tunda yanzu akwai kalmomin Hausan da muke faɗi, idan muka faɗa wani zai fahimci sama-sama, wani zai fahimci ainihin ma'anan da ake so a gane. Wanda ya fahimci ainihin ma'anan da ake so a gane shine yake jin yaren yadda ya kamata. Wannan shi ake kiransa fiqhul lugha. In aka ce al-asnam, ana nufin abin da aka suranta, gumaka gashin nan ana gani. Amma al-awsan shine ko bishiya ce, idan ana tabarruki a wajen to ta zama wasan. Ko wani ɗaki ne aka mayar da shi ya zama wasan. Amma kun ga mu da Hausa ba ma bambantawa. Sanam gunki, wasan gunki. Alhali su da Larabci sanam shine mutum mutumi wanda yake da hoto, yake da sura. Wasan kuma shi bai da sura. Tunda wani shi yakan canfa hula ce, ya gaji hulan a wajen ubansa, ubansa ya gaza a wajen ubansa. Saboda haka yana ganin kaman a cikin hulan nan akwai wani wato tabarruke ko wata albarka. Ko carbi ne za ga wani yana riƙe da wani tsohon carbi, in ka bincika sai ka samu wata tsohuwar kakarsa ce ta mutu tana jan carbin. Kuma an ce kakan nan ta yi albarka ko ta yi shekaru, shi yasa shi ma ya zo yana riƙe da wannan. Ga masu riƙe da zobe, sai ga wani da katon tagulla a hannunsa. Idan ka bincika sai ka samu wani uban kakansa ne, shi ne aka gaji wannan tagulla daga hannunsa. Ba mamaki ma an ka tambayi tarihi sai a ce wani aljani ne ya baki a jeji. To duk waɗannan ana kiransu ausan, wasanun ne, saboda an ta'allaka zuciya da wani nau'in bauta na Allah akan waɗannan abubuwa. Amma in ka ga mutum mutumi haka ce wannan kaman gunki ne, gashi na yayi kama da mutum, za ka yi masa magana ya amsa, ko dabba ko wani abu mai rai, to wannan shi ake kiransa sanamu. Ina fata an gane. Amma akwai waɗansu masu luga suna cewa abin da aka sassaka da itace, abin da aka sassaka shi da itace ko da dutse ana kiransa sanamu. Amma abin da aka haɗa shi da wani abu sai su kira shi wasan. To amma dai wannan abin da mala yayi bayani kusan shine kan gaba. Wa rubbama, mala ya ce sau da dama lam yanhatu lahum suwaran wala tamathila, ba sa musu sura ko kuma mutum mutumi, bal ja'alu quburahum wa adri'atahum, suna amfani da kabarurukan su ne da kushewansu. Saboda haka kaga kabari ya zama wasan, ba za ka ce ma kabari sanamun ba. Eh, ina fata an gane. Akwai wani wanda idan yana da damuwa, shin ba ya je kabarin babansa ba, ba zai faɗi damuwansa ba. Ko sallah yayi ta farilla ko ta nafila ba zai faɗi damuwansa ba, sai ya ga a nan Allah ba zai karɓa ba. Sai ya je kabarin ubansa. To ya mai da kabarin ubansa abin bauta. Wannan shirka ne. Ko ba na ubansa ba, ko na uban waye? Eh, ya mayar da shi ya zamo inda wai zai je yana neman biyan buƙata. Ai an taɓe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka dama ko kana kwance akan gadonka ka nemi biyan buƙata. Ka roki Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. An faɗi wani waje, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda haka ba faɗa maka ga inda zaka je a cikin waɗannan ayoyi. Hadisai ne da suka ce addu'an da mutum zai a ɗakin Kaaba, addu'an da za a yi a filin Arfa, addu'an da za a yi yayin da za a sha ruwa, addu'an da za a yi bayan an yi kyakkyawan aiki, addu'an da za a yi lokacin da ake tafiya, addu'an da za a yi a lokacin da ruwan sama yake sauka. Aka ce duk waɗannan da lokatan da wuraren Ya tabbata nassi ingantacce Allah yana karɓan addu'a. Saboda haka kaga ba kabarin wani kato zaka je ba. Ko malami ne, ko sarki ne, ko waliyin kame-kame ne. Idan babu tabbas. Ai ba annabin ma da aka ce ka je kabarinsa ka roki Allah subhanahu wataala, babu. Yasa ko kabarin annabi idan an je aka ce assalamu alayka ya rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuh, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. In ka matsa gaba, assalamu alayka ya Ababakar as-Siddiq radiyallahu anhu, Allahumma ighfir li Abi Bakr. Idan ka je gaba, assalamu alayka ya Aba Hafsin Umar ibn al-Faruq radiyallahu anhu, Allahumma ighfir li Umar ibn al-Faruq rahimahullahu ta'ala. Haka dai misali. To kaga abin da zaka yi kenan. Amma ina zaka yi addu'a wanda ake tsammanin Allah zai karɓi addu'an kan ka shiga rauda? Rauda daban, wajen kabarin annabi daban. In ka shiga rauda ka yi nafila ko baka yi nafila ba, tunda annabi ya ce ma baina minbari, ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. Yace tsakanin minbari na da ɗakin da ɗaki na, eh, ɗakin matarsa ce fa, ya ce ɗaki na. Ashe ɗakin matanka naka ne. Eh, ai wata Hausa ne, ɗakin matarka ɗakinka ne. Idan mutum zai auri mace, mace ita take kama ɗaki. Wa ke kama mata ɗaki? Amma in ka ɗauko ta ka zo ka ajiye ta, ɗakin ya zama nawa? Na ku ko nata? Eh, ya zama ɗakinta. Saboda idan ranta ya ɓaci za ta ce ka fita ka bar mun ɗaki. Eh, ka fita ka bar mun ɗaki. Ai duk wanda zaka ji ya zo yana cewa mace fita ki bani gida na, fita ki abin nan, wannan wawa ne. Ba a gadara irin wannan. Ko sake mace kai, annabi ya ce kada ku fitar da su. Yanzu balle matan da ka zo ka sama mata ɗaki ka ajiye ta, kuka zo ka zauna da ita, sai ta haifi yaya guda biyar ko guda bakwai. Kai kuma ka zo ka yi ritaya, kana nan daddafawa kake yi, mai yiwa sauran kaɗan ka gangara. To idan ka mutu wannan ɗaki kai ko ma ka sake ta, idan ka mutu suwa za su ci ɗakin nan? ‘Ya'yanta. Su kuwa za su gaji ɗaki ne su ce uwarsu ba za ta zauna ba? Ni na ga sakin ma da aka yi, mace ce ta tsufa, mijinta ya sake ta, ‘ya'yanta kuma manya ne. Da suka zai suka ce to baba gaskiya ya kamata a sasanta. Ya ce saki uku ya mata, ba yadda za a yi ya sake mayar da ita. Suka ce to gaskiya baba, mu kuma idan uwarmu ta bar gidan na akwai matsala. Eh, bari mu maka hannunka mai sanda. Mu muna ganin yadda za a yi tunda akwai gefenka, shikenan ka ci gaba da zama a gefenka, ita ma gefenta ta rinka zama, mu kullum za mu rinka shigowa, mu gaishe ka mu gaishe ta. Amma ba kai ba ita, ba ita ba kai, sai dai gaisuwan waje. Ya ce to babu wata yadda dabaran da za a yi, aka ce dabaran kenan hatta tanki hazaujen gaira. Eh, amma kuma mu babu yadda za a yi mu zo mu shiga wannan, ba hurumin mu ba ne. Ko da yake idan ɗa ya je ya sama ma uwarsa wani haka wawa a gefe, wani wawan tsoho haka a gefe ya aure ta, bayan ya aure ta ya zo ya zuga uwarsa, ita kuma ta yi hali wa miji na biyun sai ya sake. Idan ta kammala idda za ta iya dawo gidan ubansa? Shi fa da ya je shirya gadon zaren. Eh? Eh, to, tunda dai ba fiqihu muke karantawa ba. Aure yayi ko bai yi ba? Idan ya sake mayar da ita, wancan ya sake ta, saki yayi ko bai yi ba? Aure yayi, saki yayi, kuma ta sake zuwa wajen mijin ta na farko, uban wanda ya shirya da sisa. Eh, aure yayi. Allah ya kyauta. To anyway, bal ja'alu quburahum wa adrihatahum wa ba'da maqarratihim, da waɗansu wuraren da suka tabbata suka zauna, wa mawadi'a nuzulihim, Da inda suke sauka. Wani lokaci annabi ya fito tafiya tare da sahabbai, sai ya samu waɗansu mutane a jikin wata bishiya. Ko an ya zo sai rataye takwabinsa yana neman albarka. Kun ga wannan wasan ne. Waɗansu ma suna wata irin ibada. Yana tare da sahabbai ne. Waɗannan kuma suna da yawa, duk wa'azin da aka musu ba za su ji ba. Annabi ya wuce. Sai da ya je gaba sai sahabbai suka ce kai, suka ce abin da waɗannan mutane suke abin ya ba mu sha'awa. Tunda sun bincika an ce wannan bishiya tana da albarka saboda wani babban mutum ne ko manyan mutane sun zauna a gindinta. Shi yasa mutum sai ya ɗauki takwabin yakinsa sai ya je ya rataya, ko ya je hulansa sai ya ɗora a wajen saboda yana neman albarka. Shine suka ce iji Allah na zata anwa kama kanat lahum zatu anwa. Mu ma muna son ka sanya mana zatu anwa. Mu ma ya manzon Allah a musulunci ka kirkiro mana wata bishiya ka gwada mana wanda za mu je muna rataya. Allah ya ce kai, ya ce abin da waɗannan suke yi fa shirka ne. Shi yasa karantarwa fa yake da muhimmanci. Kun ga waɗannan karantarwan da ake ta yi nan da can, wallahi ba domin shi ba, ƙarshe ba ma mu ba limamai ma sai sun zama mushrikai. Don kowa ɓata zai yi. Akwai abin da wani jahili ya kirkiro yana faɗa aji yana da ƙarfi, to fa zai danne kowane irin malami ne komai tsoron Allahnsa. Kafin a ankara ya riga ya halakar da mutane da yawa. Yanzu ba da haka wiwi ya shigo cikin al'umma ba, ba da haka abin kurkura ya shigo cikin al'umma ba, ba da haka shan ainihin menene solution ɗin da ake faci da shi ya shigo cikin al'umma ba. Ai da kaɗan da kaɗan ga maganin abin nan, maganin tari. Eh, an fi odansa kuma ya fi karewa da wuri. Ha kawai wani sai ya zai da gangan kawai don kar ku gan shi yana sha ku ce mashayi ne. Sai ya je ya sayo kaman kwalba biyu. To kai da baka da hankali, yanzu mutum na tare sai ya sayo kwalba biyu. Kuma kwana ɗaya ko biyu a ce ya ƙare. Tunda su ai masu sha ina jin sukan sha ya kai rabi ko duka suke sha, duka suke sha ne? In ka ba da amsa ka taɓa sha. Eh. To a hankali a hankali abu sai kaga ya zo ya mamaye, ana ƙoƙarin magance wannan matsala sai ga ina. Yanzu gashi state government tana so ta yi kwamiti, ana son maganan shaye-shaye. Aka zo ana neman shawarwarinmu abin da na ce ni na gani is too late. Sai ana ɓata lokaci ne kawai. Saboda wani ɓangare daga cikin mutanenku na gwamnatin su suke ɗaura gindi wa mashayan. To mutumin da ya sake hanya kuma ya zo ya ce zai gyara doka. Kuma in ma da gaske kuke yi kuka fito gadan-gadan kuka ce za ku yi gyara, ‘yan opposition ɗinku ba za su bar ku ba. Haka ne ko ba haka ba? Kowa yana so a ce yana da ‘yan iska, wanda duk abin da ya sa su za su yi. ‘Yan iskan nan ko ba za su yi duk abin da shi ogan yake so su yi ba sai idan hankali ya gushe musu. Ya sa sai a ba su kuɗi su sayi waɗancan abubuwa, ma ba za a ba su kuɗi su ci abinci mai kyau ba. Balle a ba su kuɗi su kai ma iyayensu su yi cefane. Allah ya kyauta. Na'am. Wa mawadi'a nuzulihim wa istirahatihim, wuraren saukansu da hutunsu a makina muqaddasa, sun riƙe su wurare ne masu tsarki. Kamar yadda muka yi bayani, waɗannan suna son a sanya musu bishiya wanda su ma za su ringa tabarruke. Manzo Allah ya ce wannan ai kafirci ne da shirka, ba daidai ba ne. To shi yasa waɗansu orientalist su kuma suna cewa, a to me yasa mutane suke zuwa ɗakin Kaaba su je su yi ta abin nan? Ayin ka je ma, ka je ɗakin Kaaba kana dawafi, ka ɗauka ɗakin Kaaba kake masa dawafi ya baka lada, to kai ma imanin ka babu. Ko ka je Safa ko Marwa kana shafawa, ko ka je Makamu Ibrahim kana shafawa, ya ce ka shafa.
Ɗakin Ka'aba ne aka ce ga Hajarul Aswad, ko ka sumbace shi ko ka taba shi, ga Rukunul Yamani wanda ko za ka taba shi, bayansa kuma sai mai Hijiru Ismail an ce ka taba ne, ko Makamu Ibrahim an ce ka taba, ko Almultazam wanda za ka je ka ɗaga abin nan naka ka manna kirjinka tsakanin Hajarul Aswad, wannan ɗan raran, da kuma inda kofan ɗakin Ka'aba yake, wanda ba cika samu ba saboda ribibi, ba sa bari. Wani lokaci za ka ga sun bar mutane ɗaiɗai, kun an taru an yawa sai su hana. Kaga nan musulunci ya ce maka kai abu kaza ka taba, ko wajen jifan shaidan ka je ka takarkara kana yi kamar yadda ake gwada waɗansu a TikTok. Kaga wani ya ɗauki takalmi sai ya yi shawagi, sai ya yi ya auna ya auna, wa ya ce maka shaidan ake jefa? Eh, ina jin kun taba ganin irin wannan a TikTok ko? Wani ma za a gan shi ya yi shawagi, amma ni nakan ɗauka masu shawagin nan daman kwakwalwansu a cikin shawagi take, ba masu hankali ba ne. To da wanda kuma zai ɗauki ƙaton dutse, in ka ce masa ana ɗaukawa kaman gujiya ne, zai ce a'a, shi babban dutse ne yana son ya kwale shaiɗan. Alhali kuma in a kwale kwale ne, farkon wanda ya kamata a kwale shi mai kwalewan ya kamata a kwale shi. Eh, saboda shi ma irin aikinsa. Allah ya kyauta. Wa qaddamu ilaiha an-nuzura wal qarabin, suka gabatar da abubuwan alwaki da kuma mai neman kusanci, duk abin sadaka, duk inda zaka je a ce wajen sadaka ne ka ce gashin nan saboda albarka ka jefa, to akwai matsala. Akwai waɗansu malamai suna maganan cewa mutumin da yake neman sadaka, irin wanda suke zaune a bakin hanya, ka jefa wa mutum babu, akwai wulakanci. Gara ka ajiye masa ko ka bashi a hannunsa da girmama. Amma su masu bautan ire-iren waɗannan wurare jefawa suke yi. Mutum ya je sai ya jefa wannan. Yanzu kaman kabarin Sheikh Usman bin Fodi a Sokoto, Hubbare, mutum zai je ya jefa sadaka. Duk wanda ya jefa, maganan da ake yi kenan, saboda wajen ya zama wasan. Duk wanda ya haka to ya mai da wajen wasan, kuma sai Allah ya tambaye shi. Dun ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Wa ataulaha bi amalil khudu'i wa ta'at, kuma suka zo da ayyuka na kaskantar da kai da da'a. Wani ma sai ya ce ba zai yi azumi ba sai a hubbare. Tun da asuba zai ɗauki azumin sa yana hubbare, sai an sha ruwa ya sha ruwa a hubbare, ya yi addu'ansa na biyan buƙata sannan ya je gida. Daidai ne? Ba musulunci ba ne. Wallahi Sheikh Usman bin Fodi da ya san za a yi masa haka, da ya rubuta miyagun littafai akan haka. Tunda akwai abubuwa da dama da ya samu waɗanda ake yi, ya yi maganganu a kansu. Amma sai abin ya juyo kuma aka zo shi ana masa haka. Wa hadhihi al-adriha, kun ga waɗannan kabaruruka, wal maqarrat, da wuraren zama, wal mawadi, da ainihin bigire, hiya allati tusamma bil awsani, su ake kiransu al awsan. Eh, in ka ji Qur'ani ya ambace haka ko hadisi, to abin da yake nufi kenan. Kaga abin da turawa suke so su mayar mana, abin da aka zo aka yi ta mutum mutume, wai wani dogon yaro. Haka ne ko? Ina jin Sardauna ma an yi mutum mutumin sa ko? Tafawa Balewa ma an yi, Sakashin ma an yi. Duk aka yi mutum mutumin su. Ba don Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara waɗansu daƙile abin ba. To da ƙarshe kawai zai zamo in muka saba da shi shikenan. Eh. Ai wani ya fito takarar siyasa yana ganin ba zai kai labari ba sai ya je ya kai ziyara kabarin sa Abubakar Tafawa Balewa. Musulunci ne? Ai ba musulunci ba ne. Yana ganin in bai kai ziyara ba to ba zai ci nasara ba a takararsa. To kaga ya mai da al'amarin a wani abu daban. Na'am. Amma ibadatuhum li hadhihi al-asnami, mala ya ce bautan larabawa ga ainihin waɗannan gumaka da muka ambace su, wal ausani, da ainihin kabaruruka, fa kanat lahum fiha taqalidun wa a'mal, suna da koyi ne, taqalidanci ne da waɗansu ayyuka. Ibtada aktharaha, wanda ya kirkiro musu mafiya yawa shine Amr bin Luhai al-Khuzai, wannan bawan Allah nan da muka ambace shi a can baya, Wa kanu yazunnuna annama ahdathahu Amr bin Luhay, suna ganin duk abin da Amr bin Luhay ya kirkiro fa huwa bid'atun hasana, biɗa ce mai kyau. Eh, biɗa ce mai kyau saboda suna ganin shi bawan Allah ne, ba zai kirkiro abin da yake ba daidai ba. Walaysa bi taghyirin lidini Ibrahim alaihi salam, su suna ganin ba canza addinin Annabi Ibrahim ba ne. To amma abin da ya kamata su duba shine da Annabi Ibrahim da Amr bin Luhayy wa ya fi daraja? Eh? A to me yasa suka bar maganan Annabi Ibrahim suka ɗauki na Amr bin Luhayy? Kaga daga nan ma za gane cewa hankalinsu akwai matsala. Ai kaman salati ne a zuwa ce maka ga wata salati nan, salati ya fi na annabi, kai ka yarda? Kawai wani yana zaune a lungu ko wani ƙauye, wani ba ƙauye ya ƙirƙiro maka salati, ya ce maka wannan salati ya fi na annabi, ka yadda? Ko wannan salati ya fi alkur'ani, ka yadda? To yin haka ne, inda har salatin ya fi ƙur'ani, to ajiye ƙur'anin mana bar aiki da shi. Ai kaga ba zai yi ba ai. Wannan kenan. Wa kana min jumlati ibadatihim lil asnami wal awthani annahu, yana daga cikin adunkule bautansu ga waɗannan gumaka. Na farko, kanu ya'kifuna alaiha, sun kasance suna yi tikafi. An san yi tikafi ko? Eh, yaqifuna alaiha, suna yi tikafi. Mutum ya lazimci abu. Abinda yake nufi da al-itikaf shine luzumul masjidi, ainihi ta'rifin sa luzumul masjid, ko da larabci a ce luzum ayi makani. Duk inda ka lazimce shi to za a ce masa, za a ce itakafa. Ai ga mai itikafi a waje kaza, wato ya lazimci kullum zaka gan shi a wajen, ko mafiya yawan lokaci. Yasa ka ce itikafi shine zaman da zaka yi a masallaci da azumi a bakinka, sawabin a cikin watan Ramalana ne ko ba a cikin watan Ramalana ba. Wannan shine zance mafi inganci. Ko yanzu ka ɗauki azumi kana iya zuwa masallaci ka zo ka yi wannan abin nan. To wannan yana da asali, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi. Kuma ana tsaftace masallaci ne a gyara shi ga suwa bai ga masu dawafi da masu ruku'u, musamman ɗakin Allah da sauran abin nan masallatai. To suna itikafi su zauna a wajen, wayaltaji'una ilaiha, suna neman mafaka a wajen, wa yahtifuna biha, suna ihu ihu a wajen. Eh, shine hatifuna. In aka ce hatifu shine mutum ya rinka furta wani abu da sunan ibada. Wannan na fi kwatanta shi da akwai waɗansu mun yi lokacin da muke university. Lokacin da muke university muna boarding ne. In ka tashi za ka je bayan gida, za ka je fitsari. Sai ga waɗansu ko kiristoci ne ko menene, ƙarfe 3 dare haka, ƙarfe 3 dare ko ƙarfe 4 dare, sai ga sun fito sun tsaya a bakin kofan ɗakunansu ko bakin baranda. Idan a sama ne, akwai hostel ɗin da yake gidan sama, za a gansu sun tsaya a bakin abin nan ɗin, suna ta furta wani abu haka. Dokta, menene suke abin nan? Ok, to me suke furtawa? Ana iya gane abin da kawai suna yi ne, kuma za su yi fa har zuwa lokacin da za a yi kiran sallan asuba na biyu. Ana kiran sallan asuba na biyu, sun san mutane da yawa za su fito, shikenan sai su bari. Su kuma ibadan su kenan. Yanzu kai akwai ibadan da zaka zo kana karatun Qur'ani ko kana addu'a kana bebe bebe baka san me kake faɗa ba. Wallahi ko addu'a ce aka ce maka in baka san ta ba, baka san kanta ba, to kar ka yi ta. Akwai wata tsohuwa da ta koya mana wata addu'a, ni dai har yau na kasa gane addu'a. Eh, saboda kullum muna kai mata abinci, kullum muna kai mata abinci, ni ina jin ko an haɗa da wani yare ne, ko da kare-kare ne. Eh, kare karanci ba. To ka san mu a can ai kare karanci babu kare-kare a can. Da wani yare ne.
Wato wani iri ya daƙa ya lilo ya da, nace cabbi. Amma mu a lokacin mun riƙe fa tsakani da Allah. Sai daga baya muka kasa gane menene fassara. Duk abin da baka san fassararsa ba, to kar ka yi shi, musamman a irin wannan. Sai dai idan tsayayyen mutum ne ko malami ya koya maka. Tunda akwai wanda za a koya masa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ina jin rabbana la tuzigh qulubana ko fi ma abin da suke cewa, ko kuma wanda ba su abin nan ba, rabbana la tuzigh qulubana, la tuzigh ne, la tuzingi, saboda yafi daɗin fada. Ina fata an gane, rabbana la tuzingi qulubana. To ko mutum ya faɗi haka kace zaka ce cap ne, duk yadda kai ka gyara masa. Okay.
Su wanda suka yi ba su suke faɗa ba, amma shi Ubangiji shi ne yake ya fassara.
Okay, shi ne. To kaga wannan ya zama to Allah ta'ala ya taimake mu. Eh, na'am. Wannan fa ba wai yana nufin duk addu'an da ka haddace idan baka san fassaranta ba kar ka yi ta. A'a, in dai addu'a akwai cikin Qur'ani ko ya inganta a cikin hadisin Annabi, in dai kake karantawa shikenan. Eh, amma in akwai yare a ciki to kai ta kazanzam. Eh, don wannan yana jin daka ya lilun kamar sunan aljani ne. To kuma ka zo addu'a kana kiran sunan aljani? Daka ya lilu. To, tunda dai ba larabci ba ne. Don ai Ismail da Ishaq da Yaqub da Ibrahim da Musa an ce duk ba kalmomin larabci ba ne. Musa daga Musha, Musha, mu that is water or river. Sha that is shajar, haka larabawa suke abin nan. Shine bi ma'ana an samu Annabi Musa bainal ma'i wa shajari, su haka suke fasara da larabci. Shine sai su ce, sai a ce Musa Musha, amma ba ainihin ba larabci ba ne. Isma'il sun ce il Allah, Isma Abdu, Abdullah. To amma kaga mu muna faɗa, wane ne yake jin Ibraniyanci? Eh? Kaga babu. Wa zai tabbatar maka da cewa hakika ne haka ne? To shi yasa duk abin da baka sani ba ana gudun kar ka kira sunan aljani ko wani dodo ko wani Allah. Abin da ya inganta shi zaka yi. Wa yastaghisunaha fi shada'id, suna neman gudumawansu a lokacin da suka fada cikin tsanani. Wa yad'unaha li hajatihim, suna kirayansu, wato kiranye gare su saboda bukatunsu, su biya musu bukatu. Mutakidina, suna kudurtawa annaha tashfa'u inda Allah, za su yi musu ceto a wajen Allah. Wato haqqiqu lahum ma yuridun, za su tabbatar musu abin da suke nufi. To kun ga wannan babban shirka ce. To abin da Larabawa suka fada ciki kenan kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A kaso na biyu, wa kanu yahujjuna ilaiha, sun kasance har aikin haji suke zuwa wajen ɗakunan gumaka, wa yatufuna haulaha, suna ɗawafi a kewayen wannan shatin, wa yatazallaluna indaha, suna kaskantar da kai a wajen, wa yasjuduna laha, suna yin sujada. Saboda haka ko fa da kaje kai sujada ma sarki kuma ya yarda da wannan, to da kai da sarkin duk kun zama kafirai. Sai dai sarkin arna ne ba na musulunci ba, kai ma mutumin arne ne ba musulmi ba. To balle kuma ka je ka samu wata bishiya kai mata sujada. Ba a sujada sai wa Allah shi kaɗansa. Annabi da kansa ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, ya ce la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Da zan yi umarni ma wani yayi sujada ma wani, ya ce da na yi umarni wa mace ta yi sujada wa mijinta. Me yasa? A mijin fa da yake ɗaukar responsibility, mijin da yake ɗaukan komai, ba ya cewa uffan. Ba gashi yanzu mun faɗa ba, ka auro mace ka saka ta a ɗaki, an ce ɗakinta ne. Eh, an ce ɗakinta ne. In ka dan bata mata rai tana iya ce da Allah malam kai waje. Da Allah malam ka fita ka bar mun ɗaki na, ka fita ka bar mun ɗaki na.
Kai kuma kana da haƙuri za ka fita ka koma masallaci. In ka kwana biyu za su biyo ka. Sai dai baka sani, in ka kwana biyu baka aika da cefane ban ka je lahira sai an tambaye ka kwana biyun da kai a masallaci baka aika cefane ba. Ko ba haka ba ne? Haka ne. Amma ka aika musu cefane kana zaune a masallaci. Ka shigo mana ka ce ba kun ce in fitan bar muku gidan ba, to na fita na bar muku gidan. To za ga su rufo kansu, su da kansu za su zo suna roƙon ka kai haƙuri ka koma. To dama haka ne. Kai kuma bayan ka koma hanya ba sai ka caza su. Amma fa ba da duka ba. Eh, wani lokaci akwai yadda ake kuwa da darasi saboda gaba kar a saki. Lokacin da mace ta hauro kai sai ka sauka ƙasa. Fita mun daga ɗaki na kace na fita. Gidan ma ba ma son ganin kace na bar muku gidan. Kana masallaci kuɗin cefa ne kace har da ƙari ma gashi. In ga wani ɗan ƙauye ya riko kajinsa guda biyu ya zo wucewa ka saya ka aika gidanka. Ai sasanta wa sulhu kai. Duk hanyoyi ne na sulhu. To kun ga wannan nukta, duk inda za a je aikin haji, a je a yi ɗawafi, ba Allah ne ya ce a yi ba, to kafirci ne, shirka ne. Na'am. Sannan na uku, wa kanu yataqarrabuna ilaiha, sun kasance suna neman kusanci zuwa ga waɗannan wurare bi anwa'in min alqarabin, da nau'o'i daban-daban na neman kusanci. Wa kanu yasbahuna wa yanharuna laha, sun kasance suna yanka kuma suna zubar da jini, suna soke abu. Duk abin da aka zo aka ce zaka yanka, zaka zubar da jini, to kai taka tsantsan. Duk malamin da zai ce maka yanzu ka yi abin nan fa, kana neman abu kaza, to sai an zubar da jini, to ka yi hankali. Zubar da jinin nan ma zai zubar da jini? Yanzu idan ma Allah ne za a zubar da jini, haka ake faɗa? Sai lallai lahiya da suna, duk wannan an riga an ba da dama. Da yankan da za ka yi na yau da gobe, in kana da kuɗi an baka dama. Kamar misalin gobe, gobe kasuwa ce ta ina, ka je ka sayo kajinka ka zo ka yanka kawai domin saboda a soya a gidanka ko a dafa, ku ci ku ji daɗi. Kana da ƙarfi, kana da iko, ka sa a sayo maka rago, a zo ka yanka shi, bayan ka yanka a gyara shi, a zo a gasa shi. Ka ce duk gidanka a taru kawai ga rago gashashe. Ni ban ce kowa ya kawo yawunsa ba ko ya zubar da yawunsa ba, ai ina buga misali ne. Eh, yanzu kajin da ka sayo aka zo aka yi farfesu a gidanka aka ci, kana da lada ko baka da lada? Ai kana da lada, amma an ce maka lahiya ne ko suna ne ko menene, babu. Kai haka ne kawai domin saboda kai godiya ga neman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Haka ma mutumin da ya sayo rago ya zo ya yanka shi ya kyafe rago, aka zo aka ci naman rago, shine fassaran kul inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Amma duk abin da za a ce sai ka zubar masa da jini, to kai taka tsantsan. Tun wani lokaci suna faɗin haka a dunkule, ba za su fito fili ba. Inda za ka matsa musu sai su ce wani aljani ne, idan ba an zubar da jini ba to buƙata ba za ta biya ba. To shirka ne. Amma musulunci bai hana ka idan kana da buƙata a wajen Allah ka yi yanka ba, ka yi sadaka. Amma a nan ba za a ce maka ka ɗauko baƙar kaza ko baƙin bunsuru ba. Don babu bambanci tsakanin naman baƙar kaza da farar kaza. Haka babu bambanci tsakanin naman baƙin bunsuru da jan bunsuru. Duk wanda ya zo ya sa maka wani kwalo, ya sa maka ƙa'ida, to yana son ya jefa ka cikin shirka. To abin da waɗannan suke kenan kafin bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am, wa yanharuna laha ala ansabiha, suna sassokewa ko su yanka aina suke zuwa. Su ba ko ina ake yanka ba. Wannan za a ce maka sai ka je wajen tudu kaza, sai ka je gaban gunki, shine abin da ake nufi. Kama kanu yasbahuna bi asma'iha fi ayyi makan, kamar yadda suke yankawa da sunayen gumakan A ko ina ne. Eh. Lallai akwai wanda ya taba bani labari yake cewa lokacin da ya zo ko yana takara ne, yana takarar wani matsayi, sai aka ce masa to ya samu wata dabba, ya ce wallahi ba zai iya ba. Ya samu dabban ya yanka ta, akwai abin da za a yi, in an yanka a kai wa malami, ya ce wallahi ba zai iya ba. Saboda dabban ba a ce. Ya ce to shikenan ka bani lokaci zan sake wani aiki. Da ya sake wani aiki sai ya dawo sai ya ce masa to a samu rago, maka samu rago a yanka, amma kai za ka yanka, zan faɗa maka abin da za ka faɗa. Ya faɗa masa abin da zai faɗa, babu bismillahi wallahu akbar, ba sunan Allah ba ne. To duk wanda ya yarda da wannan shi ma mushriki ne, saboda babu yadda za ka yi kai yanka da sunan da ba na Allah ba, kana musulmi kuma a ce wannan yanka. Amma kun ga a babi na fiqihu an ba da dama duk musulmi mai imani aka ce ya zo ya ce bismillahi wallahu akbar ya yanka, haka ne ko? Ko ya ce bismillahi ma kawai ya tsaya a nan ya yanka. To sai Allah ya kaddara ya manta. Da ya zo kawai ya ce ku danne mun, ku danne mun, kawai sai ya sa wuka, kawai sai ya yanka. Aka ce za a ci. Bai ambaci sunan Allah ba saboda me? Saboda sunansa na musulunci ya yi shi. Amma kaga in ya ambaci sunan wani Allah kuma to mushe ne, kuma ya yi shirka. Ina fata an gani. Lallai akwai malaman da suke da sassauci, in dai mutum musulmi ne in yayyanka ko bai ambaci sunan Allah ba, to musuluncinsa ya wadatar. Wannan kenan. Wa hadhani an-naw'ani min adh-dhabhi, kun ga irin wannan yanka da za a je gaban gunki ko wani wuri na musamman a yanka, ko a yanka da sunan wani, zakarahum Allah ta'ala fi qawli, Ubangiji ta'ala ya ambace su a cikin faɗin sa wa ma biha ala nusubi, da dukkan abin da aka yanka a gaban gunki. Eh, annusub ko gunki na sana ko gunki na wasan. Suratul Ma'ida. A cikin Suratul An'am ya ce wala takulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi. Kada ku kuskura ku ci abin da ba ambaci sunan Allah ba wajen yanka shi aka ambaci sunan wani, wa innahu lafisqun, saboda wannan babban fasikanci ne. Alfisqu a nan wato ainihin kafirci kenan. Wa amma allazina fasaqu fa ma'awahumun nar kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha wa qila lahum zuqu azaban nar allazi kuntum bihi. Na'am. Sai na huɗu, wa kana min anwa'i taqarrubi ila hadhihi al-asnam wal awsan, yana daga cikin nau'o'i na neman kusanci zuwa ga waɗannan gumaka, annahum kanu yakhussuna laha shay'an min ma'akilihim wa masharibihim, suna keɓance musu wani abu na abincinsu ko abin shansu, hasba ma yabdu lahu, gwargwadon yadda ya bayyana gare su. To ko da yake mu a nan ba mu da irin wannan, amma yanka akwai masu kafirci da masu shirka irin wannan. Sai dai akwai abin da ake warewa a ce wannan na maza ne ko na mata kawai. Eh? To na san dai a da idan za a yi suna a gida za a yanka rago. Mai gidan ba zai yanka rago ba, ko uban yaro ba zai yanka rago ba. Waye mai yanka rago? Limamin anguwa. Idan liman ya yanka ragon suna yana da me? Yana da wuya. Kai, wato ba akwai dabara wallahi. Saboda in ba haka aka yi ba, wallahi sai liman ya tashi bai ci naman ba. Eh, dole sai ka jira limamin anguwa. Mu mun tashi mun samu wannan. Idan liman ba zai samu daman zuwa ba saboda bunƙasansa, don akwai limaman da suke bunƙasa, to liman yana da fadawa. Ni na tashi na gani, na ga limamin da yake da fada, duk inda ya je fadawansa suna bin sa, almajiransa su ne. Saboda haka in shi ba zai iya zuwa ba, to zai tura wani bafajar sa, wani almajirinsa, kullum suna tare. Shi zai je yanka, kuma an yanka sai yana yankawa zai kamo hanya ya dawo. Ku da kanku bayan kun fede kun yi abin nan za ku yanke wuya ku aika ma liman.
A lokacin ana ganin wannan wuya idan aka ci an ci haramun, ba da liman ba. To wancan dai dabara ce, don ba da haka mutane ba za su yi sadakan dole ba. Eh, to kaga irin wannan ne muka tashi muka samu. Amma yanzu a zo a keɓance a ce wannan zuma ce, namiji bai isa ya sha ba. In ka je an zo an ce abu kaza mata ba za su sha ba, to yana musu illa ne. To amma su a lokacin shirka, kafin bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, akwai abinci ko abin sha da suke keɓancewa suna ce na gumaka ne, ba wanda ya sai ta ba, sai yadda suka tsara. Wa kazalika kanu yakusuna laha nasiban min harsihim wa an'amihim. Haka ma sun kasance suna keɓance wani ɓangare na kayan amfanin gona ko kuma dabbobi. Wa min at-tara'ib, yana daga cikin abin mamaki, annahum kanu yakhussuna min zalika juz'an lillahi aidan, sukan keɓance ma Allah su ce ga nasa. Wa kanat indahum iddatu asbabin, sai dai kuma a wajensu ana samun dalilai masu yawa, yankuluna li ajliha, suna cirewa saboda wannan, ilal asnami ma kana lillah, sai su ba da gumaka abin da yake rabon Allah ne. Walakin sai dai lam yakunu yanquluna ila Allah ma kana li asnamihim bihalin, ba su kasance suna ba da ainihin Allah abin da ya kasance na gumakansu ban. An ce na gunki ne wannan, to ba yadda za a je wajen Allah, amma na Allah zai iya zuwa wajen gumaka. Eh, sai dai wannan tilka idan qismatun diza, rabo ne na zalunci, sai dai kuma Allah ya fi ƙarfin wannan. Eh, daman babba shi yake hakura, na saka ɗauka ka ba da ƙarami, amma in aka wayi gari wai babba zai handame na ƙarami, to ka tabbatar zamanin zalunci ne. Amma babba haƙuri yake yi. Yanzu aka zo aka ce ga buhun dawa nan ko buhun shinkafa mai mudu 35 ko 37 irin Caroline ɗin nan, ya ce to shikenan wannan buhu, Alhaji Aminu da shugaba da Malam Zubairu, ga shan baku wannan buhu. A to tunda ku yan gari ne kuna da ƙarfi, sai ku ce eh, tunda kun fi ni ƙarfi. Shugaba sai ya fara ce a ni na bar muku. Alhaji Aminu ma sai ya ce a malam na bar maka. Eh, haka. Amma yin shugaba ya ce a'a, ai shugabanci ya kamata a biya fi tsarin abin nan. Eh, mudu 37, saboda haka ni zan ɗauki mudu 18, ko kuma ku je ku raba mudu 17 ko biyu. Mudu 17, kowa yana da mudu takwas takwas kenan. Kaga dai an daɗa danne mun da za a yi rabon da ne ai mudu 12 biyu ne da ɗan wani yafi ko misali kenan. To shi yasa ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata domin ya gwada shirkan su, shi yasa Allah ya ambaci haka. Kala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce waja'alu lillahi mimma zara'a, wato suka sanya wa Allah abin da ya halitta. Kun ga wannan jumla da aka fara, wato tana gwada cewa kawai ba su da hankali ne. Abu ne fa na Allah, amma suke cewa Allah yana da kaza a cikin abu kaza ba na Allah ba ne. Shine waja'alu lillahi mimma zara'a, suka sanya wa Allah abin da ya halitta min alharthi, na ainihin kayan amfanin gona, wal an'ami, da dabbobin gida, nasibar rabo na musamman. Wa qalu, suka ce hadha lillahi bi za'mihim, wannan na Allah ne da rayawansu, wa hadha li shuraka'ina, wannan kuma na gumakanmu ne. Wa ma kana li shuraka'ihim, sai dai abin mamaki duk abin da ya kasance na gumakansu ne, fala yasilu ila Allah, wannan ba yadda za a yi ya sadu zuwa ga Allah. Ko da na gunki ya fada a cikin na Allah, sai maza maza a ɗauko a mayar magunki, wai kar a zalunce shi. Amma ma kana lillah, duk abin da ya kasance na Allah ne, fa huwa yasilu ila shurakaihim, yana saduwa zuwa ga abokan tarayyan sosai. Su ce a'a, sai su ce kuma wai su da kansu sai su ce inna Allah laganiyun an haza, eh, Allah mawadaci ne ga barin wannan. Ai kun ga wauta ce. To in dai haka ne, to ku bauta wa Allah kai tsaye mana. Sa'a ma yakumun, Ubangiji ta'ala ya ce abin da suke hukuntawa yayi muni. Suratul An'am. Wa kana min anwa'i taqarrubi ilaiha, yana daga cikin nau'o'i na taqarrubi an-nazaru fil harsi wal an'a, shine ayi alwashi ko bakance, wato a cikin kayan amfanin gona ko kuma dabbobi. Amma asalin bakance ba haramun ba ne inda zaka yi wa Allah, amma in zaka yi ma wani Allah to kafirci ne. Menene bakance wa Allah? Ka ce ya Allah, Idan ka biya mun buƙata kaza, ya Allah, ni kuma zan yi sadaka da kaji guda kaza, ko da kwai guda kaza, ko da kuɗi kaza, ko zan yi azumin nafila. To kaga za ka yi azumin nafila ko kwana 3 ne ko kwana 1, tunda ai ka san azumin mawa kai ma Allah za ka yi, saboda Allah ya biya maka buƙata, bari ka gode wa Allah ta wannan hanya. Kamar mai neko ne ko mai waye ya ce, ya Allah, idan ka bani wato 6 credit ne yake nema ko? Yanzu kamar an dawo baya, wani zai ce, ya Allah, ka bani 9 credit sai na yi wata guda ina azumi. In ka samu 9 credit sai ka yi wata guda. Sai dai in bakin ka ya suɓuce ka ce a dunkule, to sai ka yi a dunkule. Amma in baka ce a dunkule ba, you have option. Za ka iya yi a haɗe, za ka iya yi daban-daban. Eh, ai baki shi ke yanka wuya. Tunda asalin wannan azumin wata guda ɗin dole ne? Ai ba dole ba ne. Ko ne ce in na samu matsayi kaza, ya Allah, sukutum ban taɓa sadaka ko kyauta da naira miliyan guda ba. Ya Allah, ina zama kansila zan ɗauki miliyan 1 in ba da sadaka fi sabilillah. Eh, ina ai kansila yana jan kaya da yawa ko? Kansila ba ya jan kaya da yawa. Eh. To in kai irin wannan alwashi a musulunci dai, abin da ba dole ne a kanka ba sai ka ɗora ma kanka da sharadin gidan ka samu biyan buƙata, to ka yi alkawari ne sai ka cika. In baka cika ba shine Allah zai kama ka, amma idan ka cika, Allah Tabaraka wa ta'ala yana yaba mu waɗannan. Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yutimuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah. Ko ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nadrin fa inna Allah ya'lamu wa ma lizalimin min ansar. In ka ɗauka sai ka cika. To amma su alwakin da suke yi wato ba mai kyau ba ne. Su suna yi ma gumaka ne ko ma ɗakunan gumaka. Shi yasa kala ta'ala, Ubangiji ya ce wa qalu hadhihi an'amun wa harsun, suka ce waɗannan dabbobi ne da kayan amfanin gona, hijrun keɓantacce ne, la yat'amuha illa man nasha'u bi za'mihim, ba mai ɗanɗanawa sai wanda muka ga dama da rayawansu. Wa an'amun, su ce ga waɗansu dabbobi hurrimat zuhuruha, sun haramta a hau bayansu. Wa an'amun, waɗansu dabbobi la yazkuruna smallahi alaiha, ba sa ambaton sunan Allah akai iftira'an ala Allah, domin su kirkiri ƙarya ga Allah. To duk irin waɗannan dabbobi wato kafirci ne, mushrikanci ne. To shi yasa a na shida ya ce wa kanat minha albahira wasa'iba wal wasila wal hami. Waɗannan dabbobi ne na zamanin jahiliya, shahararru ne kafin bayyanan annabi. Shi yasa ma Allah ya ambace su a cikin Alkur'ani. To wannan duk yana daga cikin addini na ainihin Larabawa, wanda yake shine darasinmu na gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.